Na'am, da haka yan uwa musulmi, ƙaryatawa da irin abubuwa na sihirce-sihirce da ko kuma ƙaryatawa da tasirin sihiri, wallahi ba aikin musulmi ne, ba naka ba ne dan uwa musulmi, ka shedin ka wallahi. Ka ba kowa kai ba, mutum ne kaman kowa, kana bacci, kana halkawa, kana tsireta, kana menene, kai hattara ka shiga taitayinka wallahi. Bari ba kissar wani abokina da yake bani labarin, ko kuma shi abokina bani wannan kissar, wanda abu ya faru ne ga ainihin wato abokinsa, shine a Sheikh Umar Dukku, wato wanda yake a Yamai, shehin malamin Sheikh Umar Dukku, wanda malamina ne, yana bani kissar ainihin wato abin da ya faru ga ainihin abokinsa margaye a Albani, Lawal Albani Zaria rahimahullah, Allah shi kansa da rahama. Umar yake bani labari wata ran, yana cewa a cikin kissar, wata ran ya zo abun nan tun yana a Yamai haka, to har yanzu ma yana nan a Yamai, masha Allah. A ya ce ya tafi gida, ya tafi Zaria, sai wani abokinsa zai taya ganin wani abokinsa shi kuma da bai da lafiya. Shi kenan sai Umar, Malam Umar ce to mata in riƙa ka, sai ya raka shi. Da suka zo wajen abokin na abokinsa bai da lafiya, shi Malam Umar sai tambaye sai ce, malam me ke damunka? Sai ce ai malam wallahi wani irin rashin lafiya ne, ni ban taɓa da nake ban taɓa karo da irinsa ba. Wata ina kwanci, ya ce wani irin zafi ne nake ji a jikina, wata ran kuma sai in ga wuta ta wulgo mini. Yana gaya ma Sheikh Umar dukkan wannan magana, kawai sai ce ka gani, ka gani, ga ta nan wuta, ga ta nan. Umar duk ya ce kawai sai ce ya ce a kawo ruwa, yana ce to a kawo ruwa, aka kawo ruwa, aka kawo ruwa, ya ce ina na yi addu'a a ruwa, na yi addu'a a ruwan, sai na bashi, na ce to ka riƙa, ka dinga sa hannunka cikin ruwan kana shafa duk inda kake jin zafi zai bari. Ka tsoma hannunka a ruwan ka shashafa duk inda kake jin zafi. Ya ce ya tsoma hannu ne, ko da ya mai da hannu kawai sai kangare. Kai Umar ya lura da shi cewa ashe iska har ya halartu, yana nan halarci iskan da yake addabarsa. Umar ya ce nan take na kama shi, na mai karatu, na mai karatu, kawai sai ya dawo cikin hayyacinsa. Sai ga ina riƙe da shi, sai ce malam menene, me ya faru ne? Sai Malam Umar ce da shi a ai ba komai, matsala ce ka samu ta masal jinni, matsala ce ta iska, kenan shine rashin lafiyarka. Wannan ba Allah bari ka ji abun da gai. Ya ce to malam in ya kasance haka, har idan wannan ya zama haka, wannan sakamako ne, ya zama sakamakon ƙaryata da nake yi. Ya ce saboda ainihin Lawal Albani kullu yana mana muhadara ta sihir da littafin gasar malbatar shi ka masa muhadara. Ya ce kullu yana mana muhadara bisa matsalolin sihiri, tare da ni ake wannan muhadara, amma na ƙaryata ban gaskanta ba. Ya ce malam dan Allah ka kai ni wajen malam Albani in roƙe shi ya hemin. Malam Umar da yake bani labari in yana ji na zuwa ka ce ai haka sosai ma, da ransa yana na a garin Yamai, Umar Dukko. Sai Malam Umar ce da shi a ba komai, ai zan gaya masa abokina ne, ba komai zai yahe maka insha Allah. To ku diba shi da kai ne yayi itirafi, ya tabbatar da cewa sakamakon ƙaryata da yake yi ne, ya ƙaryata akwai sihir. To kai dan uwa nan gare ka fa, wannan kissa ce gaira makuzuba, gaira makuzuba, ba kissa bace abu ƙaryatar suwa. Kamar yanzu ni din da ni ga maka labari kamar tare da kai an kai, saboda wanda ya ga wannan magana ina mai kyakkyawar shaida mutumin gaskiya ne, salihin bawa ba makaraci ba ne. An gane ko shi haka gare shi ta faru shine a Sheikh Umar Dukku. In kana so gansa ka tainin ainihin markaz Soni, insha Allah zaka iske shi makaranta ta tafizul Qur'an insha Allah. To jama'a yan uwa musulmi, wannan ya zama izina gare mu wanda muke ganin muna ɗarɗarɗar, muna ga anya dai ko sihiri yana tasiri a cikin jikin mutum. To wallahi yana tasiri. Kila ma in ka ga mutum wani lokaci yana musun sihir, to babu shakka shi ma kai ne mashhurun ne, yana sihirce ne. Kamar yadda wani shehin malami ya ce, wane ne Ahmad ibn Hanbal, wataran ɗansa Abdullahi ya ce, ya baba, inna nasa yaz'umuna anna al-jinna la yadkhulu al-insan. Mutane suna nuna cewa wai aljini bai shiga ainihin ko aljinu ba sa shiga jikin mutum. Sai Imam Ahmad ya ce ɗansa Abdullahi, ya ce ya bune, ya ce ai yakzibuna, ƙarya suke, aljini ko yake shiga jikin mutum, huwa zaka ya takallamu ala lisanihi. Ai wannan da ke cewa aljini bai shiga jikin mutum, aljinin ne ma yake magana a harshensa saboda kar a gane. Kenan musun da yake ba hashi ba ne ke magana, wani shaidanin aljini yake magana a harshensa.
Kenan yake kakkuyar kenan ba da gaske ba ne aljani yana shiga cikin jikin mutum, ballantana a ce ai karatu abin ya bayyana. To kun gani, in ji Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. To Allah ya sa mu gane. Na'am. To da haka ya ku musulmi, muna cikin bayani a nan abin da shafi ɗayan sihiri wanda shi ainihinsa wato zimmiyi ne, kafirin amana ne, kamar ba Yahudi ne ko Kirista ne ya zo ma wani musulmi sihir. Ana fahimta ko? Yawwa. To kenan in ya tabbata ya sihirkin nashi ya tabbata haka, to shi ma ana kashe shi kisasi. In sihirkin da mutum ya cuta mai har ya juya mai ƙwaƙwalwa, har ya ainihin ko kuma ya mai abin ya sabbaba mai mutuwa, to shi ma ana kashe shi. Shi ne kuce Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yasa Annabi bai kashe ainihin wannan kafirin ba, wannan ba Yahudi, shine Lubayd bin Asam, li'annahu kana la yantaqimu li nafsi. Annabi baya banjansa saboda kanshi, ma'ana bai ramar gayya inda an kai mai lahi shi bai ramawa, sai in an taɓi addinin Allah. Sabanin mu ba tashi mai ta kumfan baki, ni za a gaya ma kaza da Allah wanda ba haka yake bai to ce ba da ni ba, ni ba a taɓa mai nan rama ba, ni na san na taɓa rama ko. To kai da dan Allah dan uwa, kai da ba a taɓa maka rama ba, ba ran da an kai maka lahi kan rama, dan Allah in akwai ka hito kai mana bayani. Mu dai duk ƴan horhulla ne, muna zan ramawa, ba mu da wannan zuciya irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi in an taɓi mutuncinsa bai ramawa, amma da an taɓi kayan Allah sai kaga ya damu. Allahu akbar. Wali annahu khashiya idza qatalahu, kuma domin Annabi yayi tsoron in ya kashe wannan bai Yahudi an tasura bi dhalika fitnatun bainal muslimin wa bainal khulafa'ihi min al ansar, saboda jin tsoron ka wata fitna ta tashi tsakanin ainihin musulmi da kuma ainihin wato a malaman da suke ainihin wato na Yahudawa a can wannan wanda aka zaminar su wato a Madina, an gane? Yawwa, ko kuma halifofi ne wanda suka abun nan suke a Madina, an gane? Kar a samu wata fitina ta tashi. Qala Shafi, Imam Shafi ya ce la yuqtalu sahiru ahli kitabi illa an yaqtula bi sihrihi fa yuqtal. In dai dan sihiri ba kitabe ne, ma'ana ba Yahudi ne ko Kirista yayi ma wani musulmi sihiri, to in sihirin nashi bai kai kashe musulmi ba ko cutar da hankalin musulmi, to Imam Shafi ya ce ba za a kashe shi ba, amma in ya mai sihirin da har ya halakar da shi, shi ma sai an kashe shi. Qala Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala fa amma sahiru ahli kitab fala yuqtalu li sihri illa an yuqtala bi, shi ma haka ya ce Ibn Qudama cewa dan sihir in dai ya zama kitabe ne, in ya yi ma wani musulmi sihir ba za a kashe shi ba in ya zama sihirin da shi ma ya kashe mutum da wani sihirin. Wa huwa mimma yuqtalu bihi ghaliban, an gane, fa yuqtalu qisasan. Iya mutum sihiri da abunda irin abunda zai kasancewa wannan irin sihirin da aka yi mutum mai kashewa ne, ba maka wannan sihirin da ya mai sai ya mutu, an gane ko? To shi ma fa yuqtal, sai a kashe shi. Ka kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aktharu may yamutu min ummati ba'da qada'i Allah wa qadrihi bil ayn was sihr, mafi yawa da suke mutuwa a cikin al'ummata bayan ainihin hukuncin Allah da Allah ya hukunta mu kowace rayuwa mutuwa da kuma kaddarawa Allah, Allah ya sanya mu komai kowa komai wani abu Allah ya kaddara shi. Annabi ce mafi yawan suna mutuwa ne ta hanyar sihiri da kuma hanyar kandun baka. To kaga ya ce ana saboda in ya zama daga cikin sihirin da zai iya sabota mai rayuwa ne, shi ma fa yuqtal qisasan, sai a kashe wannan ba Yahudi ko ainihin ba Kirista, a yi mai kisashi saboda yayan musulmi sihiri ya kashe shi. Lima thabata anna Lubayd ibn Asim sahara an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sahara an-nabi, afwan, sahara an-nabi sallallahu alaihi wasallam falam yaqtulhu, saboda ainihin shi Lubayd ibn Asim yayi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri amma Annabi bai kashe shi ba, an gane, saboda sihirin bai kai ga kisa ba. Wali anna shirka a'zam min sihrihi, kuma saboda ai shirka da kasancewa shi mushriki ne, wannan shirkar tashi ta girman zunubi fiye da wannan sihirin da ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wala yuqtalu bihi, sai zama ba za a kashe shi da wannan sihirin ba, sai a bar shi da abin da shike a kansa na shirki in ya tuba ma Allah to. An gane ko? Ana magana wanda ahlul kitabu kenan, ba Yahudi ko ba Nasare, iye ma ainihin musulmi sihir. Wannan shine sabanin malamai. Qal Ibn Qudama ya ce wal akhbar waradat fi sahir al muslimin li'annahu yakfuru bi sihrihi. Abinda a sabanin cewa in musulmi ne wanda aka ce musulmi ne har yana sallah, musulmi ne yana sallah kuma sannan aka same shi ya kashe musulmi, ya yi ma wani musulmi sihiri, ya ce ai wannan labarai da suka zo game da ainihin sha'anin ɗan sihiri musulmi wanda cewa li'annahu yakfuru, yana zama kafiri bi sihiri, da tantagare sihirin da yi, da zaran yayi sihiri har ya kafurta a matsayin shi musulmi, bambancin sa da shi wanda dama shi kafirin ne, an gane ko? Yace wa hadha kafirun, wanga ko kuma shi kuma bai Yahudi ai kafiri ne, Asliyan ga asali kafiri ne, to me zai sa ya kashe shi? A bar shi da abin da ya ishe shi, abin da a tare da shi na kafurcin nan. An gane ko? Yawwa, amma shi musulmi da zarar ya yi wa'annan wannan sihirin ya kafurta, da zarar ya kafurta hukunci shi a kashe shi. An gane ko? Wa qiyasum yanqudu ko bi tiqal al-kufr wal mutakallim. Kaga abun nan kiyasin da sun kai ya ainihin walwale ga mai itiqadin kafurci wal mutakallim bihi, da abun da yi magana da shi wanda za a ce shi dama shi kafiri ne. Ko yayi magana ta kafurci dama kafurcin ne. Shi ko musulmi in yayi canfi ya surkulle ya ambaci kalmomi na kafurci ya kafurta. Kun ga bambancin su. An gane? Yawwa. Na'am. Yace kamar misali ya ce ga wayantaqidu bizina min al-muhsan fa innahu la yuqtal bihi az-zimmi indahum wa yuqtal bihi al-muslim. Yace suka ce kamar yadda ainihin wato za a cewa ainihin game da ainihin zina, walwala hukuncin zina a wajen ainihin wato wanda suke ainihin zimmi ne, kahirin amana ne yayi zina, a wajen su inda muhsinin ne, wato mai aure ne, ba a kashe shi, a yi mai haddi a kashe shi. An gane ku? Amma yuqtalu bihi muslimu, amma idan musulmi ne wanda suke mai aure yayi zina sai a kashe shi. Ana fahimta? Wannan shine hujjar su. Suka ce to tunda haka ne, to shi ma wannan ɗan sihirin in ya zama ba musulmi ba ne, ba kitabe ne, amma yayi ma musulmi sihiri, to ba za a kashe shi ba. An gane ko? Saboda ainihin shi da ma kafirin ne. Saboda amma in musulmi ne ya yi irin wannan sihirin, to shi da wannan sihiri ne ko da bai cutar da wani musulmi ba, a matsayin shi ya yi sihiri, sihirin da ya zama har ya kafurta, ya huɗu su kalmomi na kafurci, to wannan tun da ya da cikin musulunci, wannan sihiri ya wajabta mai kisa. Ana fahimta ko? Shine bambancin maganar malamai a nan insha Allah. Na'am.